Wanda sanda ya kamata a karɓi hukuncin Allah, sanda aka jefa ƙuri'a kuka san al'umma ba su zaɓe ku ba, lokacin za ku ce to mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, mun yi da hukuncin Allah.
Wannan hukunci hukunci ne wanda Allah ya yi, kuma mun bar ma Allah yinsa.
Kuma ina roƙon Allah tabaraka ta'ala, waɗannan da suka kawo wasu abubuwa na san rai na san zuciya, Allah ya shirye su. Duk wanda ya san cewa an kada shi kuma ya nuna cewa din an kada shi ya haƙura, sannan aka juyo da shi in ƙarfi fin ƙarfi aka yi masa ko da ƙarfi aka yi masa, sannan ya ce shi ma bai yadda ba, a je a sake samun second chance, haka suke gani. Sannan aka je aka kafa hujjojin da ba su tabbas. To Allah ya shirye su.
Wai gwani na Abba Gida Gida ma ya ci, in ji shi. To ni kan jama'a taya ni murna.
Godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma murna ga jama'a na Kano. Wancan karatun da muka yi, mun yi addu'a, mun yi nasiha, mun yi fatan cewa alƙalai za su yi wa al'ummar Kano adalci. Kuma cikin taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba wa al'umma abin da suka zaɓa. Abin da muke faɗa ko da yaushe shine ita dimokuraɗiyya, tunda an ce dimokuraɗiyya ake yi, ba mulkin mallaka ba, al'umma su suke da haƙƙi su zaɓi shugabanninsu kuma su zaɓi wakilansu. Idan sun zaɓa, an tabbatar ga wanda suka zaɓa, a hana su zalunci ne, ba wanda aka zaɓa ɗin aka zalunta ba, al'ummar da suka jefa ƙuri'a suka zaɓa su aka yi wa ƙwacen haƙƙinsu, kuma Allah ba zai bari ba. Saboda haka mutane su shiga zaɓe, a je a jefa ƙuri'a, su faɗi a zaɓe, sannan su nemi su ƙwaci gwamnatin ta hanyar zalunci, ta hanyar alƙalai da za a je a yaudara. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Kuma littafin suluki, muna zancen tawakkali, muna zancen karɓar ƙaddara, muna zancen yardar hukuncin Allah. Wani abin dariya da yake faruwa, bayan mutane sun yi zaɓe, an kada su a zaɓe, sun je kotu sun nemi su ƙwata, sun ma ƙoƙari su ƙwata a kotun farko, an yi ƙoƙarin kotu na biyu, kotun ƙarshe sun tarar da Allah a madakata ya hana su, sai lokacin kuma sai a ce an yarda da hukuncin Allah. Wanda sanda ya kamata a karɓi hukuncin Allah, sanda aka jefa ƙuri'a kuka san al'umma ba su zaɓe ku ba, lokacin za ku ce to mun yi iyakacin ƙoƙarinmu, mun yi da hukuncin Allah. Amma kun san kun faɗi zaɓe, kun nemi ku ƙwata, ba ku samu ba, sannan ku zo ku ce kun yarda hukuncin Allah, wannan kun riga kun makara. Saboda haka wannan ya zama darasi ga mutane. Ubangiji Subhanahu wataala, kamar da nake faɗa tun farko, zai iya barin azzalumi ya zalunci istidrajan, amma daga ƙarshe Allah yana taimakon gaskiya, Allah yana taimakon adalci. Wannan gwamna da aka zaɓa, Allah ya ba shi ikon cika alkawarin da yawa al'umma. Yadda suka so shi, Allah ya sa ya tausaya musu, ya musu aiki. Idan zaɓe ya zagayo, idan mutane sun ji daɗin aiki da shi, su sake zaɓensa. In ba su ji daɗi ba, su zaɓi wanda suke so su zaɓa. Da haka dimokuraɗiyya take rayuwa. Muna fata da sunan 'yan siyasar mu za su koyi hankali, yadda ake a ko'ina a duniya. Mutum idan ba ya tabbatar cewa shi ci zaɓe ba, a daina zuwa kotu, a daina amfani da waɗansu alƙalai marasa gaskiya a ce za a yi ƙwace na haƙƙi na al'umma. Na Allah ya ba ƙasarmu lafiyar zaman lafiya. Mu ne wa al'umma farin ciki. Wa'ina alƙalai da suka yi abin da ya kamata, ya kamata a musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya ba su ikon gamawa lafiya kuma su yin adalci. Waɗanda kuma suka nemi su danne haƙƙin al'umma da wanda suka taimaka musu a kai, Allah ya yi musu abin da ya ga ya dace da su. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi, addu'a kuma a ci gaba da yi. Yanzu aka fara ta, kada a ce an kai iyaka. Addu'o'in da ake yi a baya Yanzu ya kamata mu ninka su, saboda akwai sauran abubuwa da suke gaba da ake tara, ya kamata a tare su da addu'a kafin su zo. Allah Ubangiji ya tabbatar mana dukkanin alkhairi. Allah Ubangiji ya mana maganin dukkanin fitina. Kuma Allah ya ci gaba da taimakon gaskiya akan rashin gaskiya da taimakon adalci akan zalunci.
Recording in progress.
Wannan shine abin da za mu buɗe da shi kafin mu ci gaba da karatu.
In ji mutumi na Malam Hanza, wai gwani na Abba Gida Gida ma ya ci. In ji shi. To ni kan jama'a taya ni murna. To gwani na daga Bauchi. Allah ya hayar da kai. In ji yadda suka gaya min ana. Ba ni na saurara ba. Yawa, gwani na Abba Gida Gida kun ce ya shi ma ya haye. In ji yadda kuka gaya min. Yawa, to ni to ba ku gaya min na gida ba na nan. Filato fa. Allah ya baiwa na Filato ya haye. Don Allah, idan Allah ya baku kun haye, dan Allah ku riƙe mu da amana. Dan Allah kar ku cuce mu. Dan Allah kar ku yi irin gwamnonin da in an ba su mulki sai sun kashe jama'arsu. Ba kyau. Ina amfanin gwamna sana'arsa shine yaƙi. Mu musulmi Allah ya hana mu fatan yaƙi, Allah bai yadda ba. Kuma ba da ka na faɗa ba. Manzo Allah ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al adu. Ya jama'ar musulmi, kar ku yi fatan yaƙi. Kar ku yi fatan arangama da abokan gaba. To ya zami addu'a? Annabi ya ce was'alullah al'afiya. Ku roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya a imanin da ka ba mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a jikunanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a gidajenmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a jihohinmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasashenmu. Allah ka kawar da fitina. Dan Allah, da wanda ya farin ciki da wanda bai ba, ina roƙonku. Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Mummunan abu da kyakkyawa ba daidai ba ne. To mu mu ɗauki mai kyau.
Kuma ina roƙon Allah tabaraka ta'ala, waɗannan da suka kawo wasu abubuwa na san rai na san zuciya, Allah shirye su. Duk wanda ya san cewa an kada shi kuma ya nuna cewa din an kada shi ya haƙura, sannan aka juyo da shi in ƙarfi fin ƙarfi aka yi masa ko da ƙarfi aka yi masa, sannan ya ce shi ma bai yadda ba, a je a sake samun second chance, haka suke gani. Sannan aka je aka kaba hujjojin da ba su tabbas. To Allah shirye su. Muna fata Allah shirye 'yan siyasan mu wanda suke san zuciya da san ra'ayi wanda ke ba daidai ba, ko sai kan daidai, Allah ta bar su akan hanya mai kyau. Abu na biyu shine mu taya gwamna murna da addu'a. Allah hakika Allah ya zaɓe shi, Allah shine ya zaɓe shi, ba mu muka zaɓe shi ba, Allah ne ya zaɓe shi. Kuma wannan ya sake sanin cewa lallai Allah yana son sa, kuma Allah yana so yi abin da ya dace. Tunda ka ce zai yi, ya ce zai yi, kuma yana yi, kuma mun gani. Tun yanzu nan na ga mutumin, wato mutum ne mukhlis, ba ƙaramin mutum ba ne. Kes ɗinsa yana kotu ya iya aiki, amma aikin da yadda ka san baya damuwa da cewa ya faɗi a yau, shi dai ya ƙuri ya sauke nan da Allah ɗora masa. To da a ce aka ake samun shugabanni masu irin aiki, kan ɗaliban da aka kai waje, kuma ba a duba ɗan wane ne a kai ka waje, kalli wanda aka yi masa aure, wanda baya dama ya auren nan, kalli waɗanda zai je cikin dare ya ga mace mara lafiya, wani ba ta lafiya, ya taimaka lokaci ɗaya a yi mata aiki. To irin wannan gyare-gyaren ba zata ka je ka yi aiki ba a san ma kana yi ba, wannan alkhairi ne. Muna buƙatar shugabanni irin wannan. To ya Allah, yadda ka bashi wannan mulki shekara 3 ko shekara 4, ka bashi shekara 8. Kuma Allah ka bashi yin aiki ninkin ba ninkin, ya ƙawata Kano, ya gyara Kano, kuma ya shigo cikin 'yan kasuwanmu. Lallai gwamna ya kamata ya shigo cikin 'yan kasuwanninmu wanda suke ƙara farashin abubuwa. Duk da yake mun san akwai dala, mun san akwai mai, amma da ya kamata masu kuɗin su yi tsoron Allah, a dinga takaitawa al'umma, a dinga tausaya musu. Sannan waɗanda suke hamayyarsa akan ya musu rusau, Inda za su yi tsoron Allah, za su ga cewa wannan guri, hujjar da ake faɗa, guri ne na gwamnati. In ka guri na gwamnati, bai kamata ka ce za ka kai hanta ka sama ba, kai kalmomin marasa daɗi har wace Allah ya zalunce, wato gwamna ya zalunce su. Ba maganar zalunci a ciki. Gwamna yana da hujjarsa. Da a ce gwamna bai da hujja ne, sai ka ce gwamna bai abin da ya dace ba. To kuma bugu da ƙarin ma ya biya su, ku je dai ya biya ku. To kaga wannan alkhairi ne, alama cewa shi alkhairi yake so, ba so yake hamayya da kowa ba, so yake faɗa da kowa ba. Almuhimmi a yi abin da ke daidai. Sannan abu na gaba, ga mu wanda yake biyayya ga tsarin gwamnati wacce take mai tafiya da adalci, ko da ba ta yi wani adalci ba, za mu biyayya muddin ba ta kafirci ba. Wannan shine wajibi. Sannan za a mata nasiha billati hiya ahsan. Saboda muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da shi akan siratullahi almustaqim, ya bashi mashawarta na gargadi. Sannan abin da ya sa a zuciyarsa zai tabbatar, Allah ya bashi fiye da haka. Abin da ya ban mamaki, lokacin da ake cewa Court of Appeal ta yi hukuncinta, bai taɓa dar ba. Jiya ma da aka je ɗin, da kafa sai tattaka ya je. Da wani ne ya ce zai zo na a gida a bani rahoto, yana nan ya riƙe zuciyarsa don ka ta buga. Amma shi gwamna san bai haka ba, alama cewa tawakkali. Sannan Allah ya amsa masa addu'arsa. Akwai darasi a cikin wannan. Me yasa Allah ya amsa wa gwamna addu'arsa da addu'ar mutanen Kano? Za ka akwai dalilai da dama. Mutumin nan yana biyayya ga mahaifiyarsa. Lalle mutum mai mahaifiya ya riƙe mahaifiyarsa. Addu'ar mahaifiya Allah na amsa. Inda a ci babu ta sai kar ya ta masa addu'a, Allah ya tabbatar da kai akan aniyarka, wallahi Allah zai bashi amsa, Allah zai taimake shi akai. Sannan taimaka tausayawa marasa lafiya. Na ga ɗan talikin yana zubar da hawayensa. Mutumin da hantarsa ko zuciyarsa ta cika da naira ba zai hawaye ba akan mara lafiya, amma mutumin da hawaye yake ya zubar da hawaye akan mara lafiya, tausayi, ya tausaya mace, ya tausaya yaro, ya tausaya tsoho. Kaga abin da ake so kenan, shine shugaba. To muna fata ya ci gaba da haka, ya yi fiye da haka. Kai wanda ya ka faɗi, kar ka ce an ƙwace muku. Kai ka san ba ƙwace muku, Allah ne bai baku ba. So da ba ta da Allah ya baku a ƙwace, wallahi. Allah in ya baka ya baka, ba wanda sai ƙwace. To Allah ne bai baku ba, saboda kwantar da hankalinka, ba wanda ya ƙwace muku mulki. In kana da wata kotu ma ta ƙarshe da za ka kai, in kai ma ba ka kai ba, kuma babu ita, kuma ba ka samu ba. Saboda kai haƙuri, ka nemi gaba ko gaban gaba, Allah ne mai bayarwa. Sannan shawara ga wanda suke bibiya wannan al'amura, da Allah mu dinga kyawun zato ga shugabanninmu da musu addu'a ta alkhairi. Saboda in wataran su ne, wataran ba su ba ne, wataran ba naka ba ne, wataran naka ne zai zo. Yadda kai wa na wani, haka kai ma za a yi maka, in ma kana nan da rai ko kuma baka nan da rai ko kuma ka tsufa. To lallai mu dinga addu'a mai kyau, Allah ya gyara shugabanninmu tun daga sama, Ahmadu na kudu da na arewan ma gabaki ɗaya, duk Allah shirye su, Allah tabbata su akan tsari mai kyau. Sannan abu na gaba na ƙarshe da nake so na faɗa.
Wannan hukunci, hukunci ne wanda Allah ya yi, kuma mun bar ma Allah yinsa, kuma mun gode ma Allah kamar yadda muka roƙa cewa idan alkhairi ne Allah ya mana, idan ba alkhairi ba ne Allah ya canja mana da abin da ya fi alkhairi. To mun tabbata bi iznillahi wannan Allah ya amshi addu'ar mu, kuma bi iznillahi Allah zai yi hikimarsa, za mu ga alkhairi. Abin da za mu mai da hankali a kai shine mu yi ta yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, ko mu ci gaba da wato na daidai in kira ga masoya cewa kowa ya sani cewa Allah shine mai yi kuma shine wanda ya yi wannan kaddara. Kowa ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, ya samu salama, ya yadda cewa Allah shi ya yi wannan al'amari. Dukkanin shugabanni, abin da ya kamata dama kenan, idan aka bi abu wanda yake na shari'a, aka zo aka ce an kai ƙarshe, aka yi ko kuma aka yi tun ma kafin a je kotu, ai na mai fatan alkhairi. Kuma yanzu ma abin da muke addu'a, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, saboda yanzu an tabbatar masa da cewa shi ne gwamnan jihar Kano. Saboda haka me nake so, duk wanda yake yana da kishin al'ummar jihar Kano, in ya zo yana nema a cikin duk wani wanda zai nemi irin wannan al'amari, abin da ya kamata ya yi shine ya yi addu'ar cewa kowane ne ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa. Saboda haka abin da muke shine muna addu'a ga shugabanni baki ɗaya, tun daga kan shugaban ƙasa Har zuwa matakin wanda yake kansila, cewa idan Allah ya bashi, ta kowane hali ne Allah ya masa, Allah ya sa ya zama shugaba na gari mai adalci ga kowa, kuma ya zama na cewa Allah ya zaunar da jihohinmu da ƙasarmu lafiya. Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine mu zauna lafiya kuma mu zama mutane masu ɗa'a akan al'amari wanda ya shafi tarbiyya ta 'ya'yanmu, wanda shine abin da yake akasari abin da yake damun al'umma. Kuma muna kira a ci gaba da addu'o'i. Shi Allah baya kuskure, kuma Allah shine masanin komai. A ci gaba da addu'a cewa Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, kuma ya kawo mana inganci na rayuwa da arziki mai ɗorewa. Idan ka bibiyi abin da ya faru a magana kotu, kowa ya san Nasiru Gawuna ya san abin da ya faru a baya da kuma jawabin da na yi, kuma wanda ku ne BBC muka hira da ku, inda jam'iyyar mu ta shige gaba ta tafi kotu, muka je kotu kuma har aka yi wayannan hukunce-hukunce. Saboda haka a yanzu ma Allah ne ya yi, kamar yadda ka faɗa, a kotu ta farko muka sami nasara, a ta biyu muka sami nasara, to da aka zo yanzu wannan ta uku, duka mun yadda Allah ne ya yi, babu yin wani banda yin Allah. Wannan al'amari da muka shiga na siyasa da kuma rayuwa dukkanta gaba ɗaya, ga kowane mumini musulmi ya san cewa addinin Musulunci hanya ce ta rayuwa gaba ɗaya ta ɗan adam. Saboda haka addu'a nake yi, nake kuma ci gaba da Allah ya tafiyar da rayuwarmu a bisa abin da yake na daidai, kuma ya ci gaba da taimakonmu kamar yadda ya taimake mu a baya. Kuma muna kyautata masa zaton bi iznillahi zai ci gaba da taimakonmu. Mun gode mana masa. Duk wanda ya san Nasiru Gawuna ya san makomar mu tana gurin Allah Subhanahu Wata'ala. Ni kuma in na ce Allah, ba ni da wata dabara kuma ba na yin kwana a kanta.